Ga wanda suke fama da matsalolin kunne, la'alla ciwo yake, la'alla ji ne ba a yi sosai, la'alla ruwa yake yi, la'alla abubuwa dai da yawa da matsalolin kunne suke fama da shi, to ga wani sirri mai ƙarfi wanda yana aiki da wurwuri kuma yana taimakawa wajen magance matsalolin ciwon kunne ko ciwon kunne ko kuma wata matsala a kunne. Kowace irin matsala ce a kunne, to ana iya neman wannan abubuwan da guda biyu da za mu faɗa wanda ba su da wahala. Mun san yadda man zaitun yake da tasiri wajen magance matsaloli da dama. Mun san wasu gidajen ma ba sa rasa man zaitun a tattare da su. Mun san yadda man habbati sauda take da tasiri wajen magance matsaloli da dama da manyan cututtuka. Su ina san wasu ma ba sa rabuwa da irin habbati sauda da zaitun a gidajensu ko saboda irin waɗannan fa'idojin da suke da su. To idan za a haɗa wannan haɗi, ana samun man zaitun babban cokali, sai a samu man habbati sauda ƙaramin cokali. Man zaitun babban cokali, man habbati sauda ƙaramin cokali. Waɗannan abubuwan su ne za a haɗa, sai a gauraya su guri guda. In aka gauraya su guri guda, sai a ɗan samu kasko, sai a ɗan sa su su yi zafi. In suka yi zafin nan, fikiran su yi zafin nan zai zamana sun haɗa jikinsu sosai kuma sun fitar da abin da ake so a ba da. So in aka yi wannan, sai a riƙa ɗigawa a kunnen idan za a kwanta. Idan kunnen ciwo yake, to sai a ɗiga ɗigawa a wannan kunnen idan za a kwanta. Idan yana ruwa ne shi ma, to sai a riƙa ɗigawa a wannan kunnen idan za a kwanta. Idan kuma mutum yana jin wata ƙara ne a kunnen ma, sai a riƙa ɗigawa a kunnen idan za a kwanta. Kowace matsala ta kunne, to ana ɗiga wannan haɗin a cikin wannan kunnen. Idan mutum kuma yana buƙatar mayukan masu kyau, to yana iya ɗaukar number mu sai ya mana magana, ko kuma wani magani wanda ya shafi wata larura, to insha Allahu za mu yi iya gwargwadon iyawarmu mu ga mun ba da gudunmawar da zai zama mutum ya samu waraka da izinin Allah. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi like, ku share domin wasu su amfana. Idan kuma a YouTube kuka fara cin karo da wannan bidiyon, muna roƙo da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu. Sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.